Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu tarin albarka, masoya mu, abokananmu, ‘yan uwanmu waɗanda muke tare a wannan gida ko da yaushe, muna muku da kowa fatan alkhairi, muna muku kuma ban gajiya, sannan kuma muna ƙara miƙa godiya a gare ku kasancewar da muke a tare da ku a ko da yaushe, muna alfahari da ku masoyanmu. A kamar yadda aka sani, kamar kullum duk Juma'a in Allah ya yarje ya amince, muna fitowa da goron Juma'a wanda yake mai inganci. To insha Allahu wannan Juma'a bi iznillahi ta'ala, goron Juma'a da muke ɗauke da shi daga bakin Sadiqul Masduqu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ne na dafa'i, dafa'in ma na gaske, dafa'in ma na gasken gaske. Wanda duk yake so Allah ya kare shi daga sharrin maƙiyansa da sharrin shaiɗanu da aljannu gaba ɗaya, to insha Allahu ya rinƙa aikata wannan sirri, Allah zai ba shi kariya, ya kiyaye shi kuma ya kare shi akan dukkanin abin da yake tsoro, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ahadinsa gaba ɗaya. Ana karanta wannan addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Bismillahi arqika wallahu yashfika min kulli da'in ya'tika min sharri naffasati fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasada. Ana karantawa ƙafa uku da asuba lokacin da kai sallar asuba kafin ka gama askar, kana karanta wannan ƙafa uku. Da maraice lokacin da kai sallar la'asar ko sadda ka tuna ko da ka mance, shi ma za ka karanta ƙafa uku. Insha Allahu wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ainihin kana so ka tofa a ruwa, ka tofa ƙafa 11. Ko wata cuta ke damunka kake jin motsinta a cikin jikinka, ka tofa ƙafa 11. Ko ka tofa a ruwa ka sha, ko ka tofa daidai inda kake ji. Insha Allahu wannan cutar Allah zai niƙar da ita, Allah zai ƙarar maka da ita, ba za ta dame ka ba, an gama da wannan cutai. Idan wani iska ne ake tunanin ya shafe ka, to insha Allahu shi ma in Allah ya so ya yarda, a rinƙa tofawa ko a karanta a ruwa ɗin, insha Allahu Allah zai ba da lafiya. ‘Yan uwa, saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan, da fatan buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini Allah ya biya mana, Allah ka sa mu juma'a lafiya. Wassalamu alaikum.